Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, ‘yan uwana mata, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta ‘yan aljanna, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta Talata, wanda ta yi daidai da 26 ga watan Sha'ban, hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai da 25 ga watan biyu shekara ta 2025 miladiya, a wannan masallaci mai ɗimbin tarihi, mai tarin albarka, mai ƙima da matsayi da daraja a wurinmu Ahlus Sunna da ke cikin garin Kano da ma Najeriya, kai da ma yammacin Afirka baki ɗaya. Karo na farko da na halarci wani abu makamancin haka a wannan masallaci, kuma Allah shi ne shaida ya zo min da girma, domin nan ba wurin zamana ba ne ba. Wuri ne wanda yake dukkaninmu bai ɓuya a gurinmu ba waye mu'assis ɗin wannan guri. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji ƙan Dr. Ahmad Bamba, ya yalwata, ya haskaka makwancinsa, ya albarkaci zuriyarsa, ya kuma ci gaba da haɓaka wannan guri da ya assasa shi a bisa alkhairi, kuma Allah ya sadar da shi ga ladan wannan alkhairi da ya kafa har Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwarsa yana akan hidima akan sunna da addini baki ɗaya a wannan guri. Allah ya saka mishi da alkhairi. ‘Yan uwa, kamar yadda sanarwa ta riga da ta gabata cewa za a tattauna ne akan batu da yake da alaƙa da watan Ramadan. An yi mawa zaman matashiya da cewa hukunce-hukuncen mata a watan Ramadan. To wataƙila ban sani ba ko organizers za su yi min uzuri kuma za su yarje min in ɗan faɗaɗa mana maudu'in kaɗan ta fuskar ba zan ce iya hukunci ba, sai in ce kamar rayuwar mace musulma a watan Ramadan. In an ce rayuwar mace musulma, to zai danganci duk wani abu da yake da alaƙa da ita gwargwadon hali da kuma ya ya kamata ta gudanar da shi a cikin wannan wata na musamman ɗin. Kamar yadda muka sani, watan Ramadana wata ne mai girma, wata ne mai falala, wata ne mai daraja, wata ne mai tsada, wata ne mai ƙima, wata ne da zukatan musulmai a duk inda suke suna kwaɗaituwa. Wata ne wanda yake mai tsada da daraja, da duk inda musulmi yake yana kwaɗayi idan har wannan musulmi nagartacce ne, yana buri, yana fata Allah Maɗaukakin Sarki da ya sadar da shi ga wannan wata, ya riskar da shi ga wannan wata, saboda irin ɗimbin taskokin alkhairin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikin wannan wata mai albarka. Da haka ga duk ɗan adam musulmi wanda yake mai hankali, wanda yake fatar rabauta da ribata na irin waɗannan lokuta na musamman a cikin rayuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wasu taskoki na alkhairi da lada a ciki, idan irin waɗannan lokuta suka garato, mutum yakan zamanto cikin kwaɗayi da zaƙuwa da farin ciki cewa ga wani lokaci nan na dashen alkhairi ya zo, ga wani lokaci nan da mutum zai yi mawa kansa tanadi na alkhairi na musamman ya tunkaro shi. A matsayinki na mace musulma, akwai wasu gaɓoɓi wanda ne sha'awar mu ɗauki zaman gaba ɗaya a kansu da ya kamata ki muhimmanta da alaƙarki da watan Ramadan tun kafin zuwansa har zuwa riskar waɗannan kwanaki ɗin. Gaɓar magana ta farko shine tun farko ma watan Ramadana idan ya tunkaro, misali yanzu a cikin irin wannan kwanakin da muke ga mai rabon riska, yanzu an fara jiyo ƙanshin Ramadan. Yara, ina jin jiya ne ko shekaran jiya suke cewa wai garin har ya fara canjawa, in ka tashi da safe sai ka ji kana jin wani irin yanayi na musamman. Subhanallah, watan Ramadana ya taho, yaya ya kamata in taryi watan? Domin baƙonki ne na musamman, falala ce Allah Maɗaukakin Sarki ya miki. Wace irin shimfiɗa kika yi mawa watan Ramadan? Wane irin tarya za ki masa? Duk sanda kake da baƙo na musamman a cikin gidanka, kike da wata ƙawarki ta musamman da za ta kawo miki ziyara, kike da wani ɗan uwanki wanda zai ya kawo miki ziyara, wanda mutum ne mai kima da daraja da matsayi a gurinki, kina shirya mishi.
Ko kuma za ki zauna ki bar can kofi, can cokali, can hayaniyar yara, baki girka mai abinci ba, sai ya zo ki tsiri shiri. Kina ganin zai ji daɗi? Ba zai ji daɗi ba. Ke ma a ranki ba za ki ji daɗi ba idan kin tarye shi baki shirya ba. Da haka mace musulma ya za ta taryi watan Ramadan shine gaba ta farko da zan fara mana shimfiɗa da ita. Abu na farko, malamai suna cewa mafi alkhairin abin da za ka taryi lokuta na musamman, lokuta na ibada da shi, shine tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Barranta daga abubuwan da kake aikatawa na ba daidai ba, na kuskure, na saɓon Allah Maɗaukakin Sarki. Ka bar su ka kuma nemi gafarar Allah Maɗaukakin Sarki akan wanda ya wuce, ka kuma ƙudiri a zuciyarka cewa yanzu kan kaya hannun riga da waɗannan laifuka saboda kana so ka shiga cikin wannan wata kana mai karanta adadin laifukan da kake aikatawa ko sabon Allah Maɗaukakin Sarki da kake yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki baki ɗayan ku ya ku mu'minai, la'allakum tuflihun, ko kwa samu ku dace, ko kwa samu rabauta. Ashe in kina son dace a watan Ramadana ki me? Ki tuba ga Allah Maɗaukakin Sarki, sai Allah ya datar da ke, ya baki ƙwarin gwiwa, ya sadar da ke da alkhairi, ya baki jajircewa da zaƙaƙurancin da zaki aikata abubuwa na alkhairi a ciki. Abu na gaba shine zamanto kina da himma, kina da niyya kyakkyawa da kike da ita a zuciyarki na son ki ribaci waɗannan kwanaki. Saboda wai ana cewa ba a yin bori da sanyin jiki, ko in ji Hausawa, to mu dama ba mu yadda da bori ba, domin kafirci ne ke cikinsa, amma sai mu ce ba a yin ibada da sanyin jiki da lalaci. Ba a bin hanyar Allah Maɗaukakin Sarki da sanyin jiki da lalaci. Ba a samun aljanna da sanyin jiki da lalaci. Dole sai ka miƙe ka yi da gaske kamar kana yi. Ƙudurinki na zuci shine zai sa hankalinki kacokan, tunaninki da duk wasu abubuwanki ki shirya su akan ya zaki ki ribaci waɗannan kwanaki. In baki da buri, baki da tsari, baki da manufa, baki da wasu abubuwa da kike so ki cimma, kwanakin za su zo su wuce kina badan-badan, kina kama can sake can. Amma sanda ya zamanto kina da himma, kin tashi da gaske aikin zaki wanda shine dama haƙiƙanin abin da ake so ka tabbatar. Innal ladina amanu wa amilus salihat, sai an yi aiki. Da haka ki samu azima a cikin zuciyarki cewa da gaske kike kina so ki ribaci waɗannan kwanakin. Da gaske kike kina so idan sun zo ki yi kamar kina yi. Da gaske kike so kike kiraya su da irin ibadun da Allah da manzansa suka yi umarni da a yi a cikin irin waɗannan kwanakin. Sannan abu na gaba shine ya zamanto cewa kin bara fawa bara kanki horo na musamman, domin Hausawa suka ce wai ba a fafe gora ranar tafiya. In kina wasa da salloli ba za ki yi su akan lokaci ba. Idan ba kya yawan ambaton Allah Maɗaukakin Sarki akan harshenki, idan ba kya yawaita karatun Alƙur'ani gwargwadon hali, in ba kya iya yin sallar nafilfili komi ƙanƙantar su, dukka waɗannan kaɗan daga cikin ayyuka da ake so kai a watan Ramadana bai yiwuwa lokaci guda ki zo ki fara su a cikin watan Ramadana ki ji sun zo miki da sauƙi. Da haka ki shirya, ki sa ma wa kanki wani tsari wanda za ki fara mumarasa, ma'ana za ki fara training na ibadun da kike so ki gudanar a cikin watan Ramadana. Yanzu dai ga mu gab da lokacin, kar ki ce to ai yanzu ma kawai kwanakin sun ƙure shi kenan, bari dai na fara in Ramadanan ya zo. A'a, kar ki raina. Ki fara wa kanki training. Me nake so in yi? Izu kaza nake so na karanta na Alƙur'ani, kaza nake so, to sai ki fara tun yanzu. Ki fara tun yanzu domin abin ya bi jikinki ta yanda idan kwanakin suka shigo, to madadin a ce lokacin za ki fara sai ya zamanto ke lokacin kin wuce matakin fari, yanzu kin riga kin fara nutsawa a cikin abubuwan da kike so ki cimma na ibadu da kike so ki ƙawata wannan wata na Ramadana da shi. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi akan abin da ya shafi maraba da watan Ramadan shine addu'a. Ki roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya baki dace, yi miki gamon katar, ya baki lafiya, ya baki ƙwarin gwiwa, ya baki muwafaƙa akan ya kasance kin aikata ayyuka wanda za su yardar da shi, wanda suka dace da sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya azurta ki da ikhlasi, ya cire miki kasala da lalaci. Dukka wannan na daga cikin abin da zaki mawa kanki gata da shi. Ki roƙi Allah ya miki, domin Allah ne mai yi. Duk wani abu da kika gani yana aukuwa, ya auku ne bisa ganin damar Allah Maɗaukakin Sarki.
Wanda kika ga ya shirya, Allah ne ya shiryar da shi. Innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Allah shine mai shiryar da wanda ya ga dama. Da haka ki roƙi shirya daga gurin shi, ki roƙi ƙwarin gwiwa, ki roƙi dace, ki roƙi abubuwa masu tarin yawa, domin in Allah ya iya miki sai ki ga kin yi abubuwan da baki zata ba. Sai ki ga kin yi abubuwan da watakila da ba kya iya yi na alkhairi, ba kya iya yi na ibada, amma saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da ke sai ki samu ki dace da aikata waɗannan ayyuka. Don haka abin da nake so in ce a wannan, ki yi addu'a akan Allah Maɗaukakin Sarki ya waffaƙa ki, ma'ana ya datar da ke zuwa ga ɗa'a a cikin waɗannan kwanaki ɗin. Wallahi wata tana nan duk yadda za a tunatar, duk yadda za a yi wa'azi, duk yadda za a dinga malamai da watan Ramadana, duk inda kika bi wa'azantarwa, karantarwa, tunatarwa akan a yi ƙoƙari a gyara alaƙa da Allah, a yi ƙoƙari a ribaci kwanakin, a yi ƙoƙari a yi kaza. Wallahi ba ta da rabo. Tana ji kuma tana jin kamar da ma zan yi, amma sheɗan yana ƙawata mata akwai sauran lokaci, akwai dama, akwai kaza. Baki aune bayan da Allah Maɗaukakin Sarki ce ayyaman ma'duda, cikin nan kaɗan za ki gani lokacin ya zo sun wuce. Kwanaki ne duka ƙididdigaggu, da haka ki roƙi Allah ya sa miki albarka a cikin waɗannan kwanaki. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata ki taryi watan Ramadana da shi a wannan gaba. Gaba ta biyu shine ki sani cewa watan Ramadana yana daga cikin ni'imomi masu tarin yawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya mawa bayinsa. Domin inda Allah ya ga dama sai ya bar mu mu yi ibadunmu yadda suke kamar a cikin kwanakin shekara. Amma ganin damarsa da tausayinsa da jin ƙansa ga bayinsa ya zaɓi wasu lokuta na musamman, ya sanya cewa ayyukan alkhairi a cikin wannan lokuta akwai riɓanyar lada. Ayyukan alkhairi a cikin wannan lokuta akwai gafara daga zunubai. Ayyukan alkhairi a cikin wannan lokuta akwai samun rahamar Allah Maɗaukakin Sarki, akwai samun kusanci da shi. Ayyukan alkhairi a cikin wannan lokuta akwai kuɓuta daga azabarsa da sauran abubuwa masu yawa na darajoji da ɗan adam zai samu na ɗaukakar matsayi a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce cewa idan wata Ramadana ya shigo, to ana buɗe ƙofofin aljanna, ana kuma rufe ƙofofin wuta, ana kuma ɗaɗɗaure kangararrun shaiɗanu. Wannan ya nuna ashe wata dama ce ta alkhairi Allah ya riskar da ke a cikin waɗannan kwanaki. Ina so in ce miki a wannan gaba ta biyu ki gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan ni'ima da ya miki. Wallahi da dama, da dama adadi mai yawa mun azumci azumin watan Ramadana da su bara, amma bana ba sa. Da dama yanzu yau muna nan, gobe muna nan, jibi sai a ce ba mu. In kika buɗe ido kika ganki yau an wayi gari an ɗauki azumin Ramadana da ke yau 1 ga wata, ki gode wa Allah. Ni'ima ce mai girma ya miki, dama ce ya ƙara baki na ki ƙara jarin adadin ayyukan alkhairinki da za ki samu kusanci da shi. Dama ce ya baki na ƙara na yauyaya mizaninki na alkhairi akan abin da za ki farin ciki da ganinsa a ranar gobe kiyama. Dama ce Allah Maɗaukakin Sarki ya baki na ki yi ƙoƙarin ki raba hanya da abubuwan da kike aikatawa na saƙo na ba daidai ba. Ki gyara alaƙarki da shi, ki ƙara samun kusancinki da shi. Dama ce Allah Maɗaukakin Sarki ya baki ne ya zamanto kin ƙara samun horo na ibada ya zamanto ya bi jikinki. Domin ɗan adam yana da shagala, ɗan adam yana da gafala. Mutum yana son alkhairi, yana kwaɗaituwa zuwa ga alkhairi, amma ba kowa ne yake iya samun dama ya miƙe yi wannan alkhairin ba. In watan Ramadana ya zo, saboda irin yanda abubuwan da suke cikinsa na roman lada da Allah ya tanada, musulmi sukan samu ƙwarin gwiwa na aikata ayyuka na alkhairi. Musulmi sukan kamanta gurin barin abubuwa waɗanda suke na laifi na saɓon Allah Maɗaukakin Sarki. To sai Ramadana ta zamanto kamar wata makaranta ce ta musamman a gare ki, a gare mu baki ɗaya, na cewa ka yi ƙoƙarin ka kyautata karan kanka ta fuskar addininka da rayuwarka. Domin Allah ya baki wannan dama, ai ya kamata a ce ki gode masa. In Allah ya nufe ki da wannan alkhairi, ya kamata a ce kin gode masa. In Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe ki cikin da yawa waɗanda suka riski wannan dama, kada ki yi wasa da wannan dama kuma ki yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki tana kasancewa abubuwa guda biyu. In yi da bakina, in gode wa Allah a kai tun daga zuciyata har kan harshena, sannan kuma in yi amfani da wannan ni'ima da ya min ta hanyar da za ta yardar da shi.
Sanda Allah ya baki ni'ima, idan zaki kwana kina alhamdulillah, alhamdulillah, amma kin kasa amfani da wannan ni'imar gurin neman yardarsa, kin kasa amfani da wannan ni'imar cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta, kin tafi kina saɓon Allah da ita, kin tafi kina aikata zunubai, kina aikata laifuka, sai mu ji tausayin ki. Ashe in Allah ya kai ki watan Ramadana, ki gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da harshen ki da gabanki. Harshe ya ambata, gabbai su gasgata cewa eh, da gaske kin ga tsadar wannan ni'ima, da haka shi yasa kin dage iya bakin ƙoƙarinki gurin ƙoƙarin kamanta abin da yake na alkhairi a cikin wannan wata, cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da shi, cikin abin da Manzo sallallahu alaihi wasallama ya rayu a kansa kuma ya kwaɗaitar da mu akan mu aikata. Gaba ta uku, ya zamanto ibadar da za ki gudanar ta watan Ramadan, ki gudanar da ita bisa ilimi ba bisa jahilci ba. Wanda wannan shine asalin haƙiƙanin matashiyar da dama aka ba ma wa zaman namu take da ita. Hukunce-hukuncen ki da suka shafe ki ke a matsayinki na mace a watan Ramadan. Ba a bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki bisa jahilci, ba a bauta masa bisa lalibe, ba a bauta masa bisa duhun kai, ba a bauta masa bisa inna wajadna, mun gani ana yi shi sa mu ma muka yi. Ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Abinda ake so shine ka bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki cikin sani, cikin haske, domin da ɗai Allah Maɗaukakin Sarki bai taɓa wasafta shari'arsa ko addininsa da duhu ba, haske ne. To ashe in kina tafiya a cikin haske, kina tafiya kina karo baki ki, saboda kina ganin abin da yake gabanki, kin san me yake gabanki. In abu ya tunkaro ki kina gani, in bayan ki ce kike so ki waiga za ki waiga. Haka addinin Musulunci yake. Shi ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taraktukum ala al-mahajjati al-bayda, na bar ku akan turba, akan gwadabe wanda yake faritar ne, babu wata duhuwa a ciki. Ya zan yi in ga wannan faritar din? Shine ta hanyar ilmantuwa, ta hanyar neman sani, in san hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da duk wata ibada da nake gudanarwa, duk wani abu wanda yake na addini, in san yaya Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta, ya zan gudanar, me in nayi yake daidai, me in nayi wanda yake ba daidai ba, menene in nayi zai bata min ibadata, menene in nayi zai inganta min ibadata. Na farko, ya kamata ki sani cewa a matsayinki na mace musulma, Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta miki wannan ibada ta azumtar watan Ramadana daga lokacin da ya zamanto kin zamo mukallafa. Ma'ana alƙalami ya hau kanki, yanzu kin tashi daga matakin yarinta, kin tashi daga matakin koki ko baki ba, kin tashi daga matakin horo da ganin dama ko ladabtar da ke akan wasu ayyuka, yanzu ya zamanto wajibi ne a ce kin yi. Kin kai matsayin mace musulma wadda take baligha, to azumin watan Ramadana ya wajabta a kanki. Sannan aqila ce ke, mai hankali cikakke, ba wadda take da lalura na rashin lafiyar gushewar hankali ba. Sannan muqima ce wadda take rayuwa a cikin yanayi na zaman gida, ba wadda take kan bulaguro ba. Sannan qadira, ma'ana wadda take lafiyayya, ba ta da wata rashin lafiya wadda za ta iya zamantowa ta kange ta daga wannan ibada. Sannan wadda take ta kuɓuta daga dalilan da suke hana azumtar watan Ramadana ko kuma yin azumi a daidai wannan lokaci, kamar uzurin wata ko kuma na bayan haihuwa. Duk matar da ta tattara waɗannan hukunce-hukunce ko ta tattara waɗannan sharuɗa, to ta sani cewa azumin watan Ramadana ya hau kanta jazaman ne sai ta yi. Ba zaɓi ba ne, ba ganin dama ba ne ba, wajibi ne sai kin yi ta'atan li amrillahi. Rukuni ne daga cikin rukunan Musulunci, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ambata mana da Musulunci ba zai zamanto ya cika ba sai an kafa shi akan wannan turaku guda biyar. Da haka lallai ne in kin cika waɗannan sharuɗa, za ki azumci azumin watan Ramadana. Azumi ba wani abu ba ne ba da watakila zan zo in ce sai na muku ta'arifin shi. Kowa ya san menene ake nufi da azumi. Kame baki daga abin da yake na ci, na sha ko buƙata ta ɗan adamtaka ta auratayya tun daga bulowar alfijir har zuwa mai faɗuwar rana. Sannan da ƙoƙarin inganta wannan yini ɗin da abin da yake neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki ne, da kuma kamewa daga abin da yake saɓon Allah Maɗaukakin Sarki ne ko kuma Allah bai yarda da shi ba. Wannan shine azumi a taƙaice. Kuma ban yi tsammanin dama a nan akwai wanda bai san meye ake nufi da azumi ko kuma yaya ya kamata a ce mutum ya yi azumi ta fuskar abubuwa waɗanda suke tabbatar da azumin, musamman wanda suke shahararru. Ba za a ci ba, ba za a sha ba, ba za a yi mu'amala ta auratayya ba, wannan kan abu ne da kowa ya san shi.
To amma inda gizo ke saƙan dama shine menene abubuwan da suke cikin wannan ibada na hukunce-hukunce ƙananu wanda suke taɓa lafiyar azumin ko su inganta azumin? To dama a nan gizo yake saƙa. Na ga gurin namu, masha Allahu, akwai yaranmu ga su nan fal. Allah Maɗaukakin sarki wa rayuwarku albarka. Daga lokacin da aka wayi gari ya zamanto ɗaya daga cikin alamomi da suke nuna cewa wannan yarinyar ta tashi daga mataki na yarinya ta zamo mace ya bayyana ko ya tabbata a tare da ke, azumin watan Ramadana ya wajaba a kanki. Ki san da wannan. Ba magana ce ta shekara ta 9 ba, shekara ta 10, shekara ta 11, a'a, ban fara uzurin wata ba, ba wannan ba ne ba, domin wannan yana daga cikin kuskure da dama daga cikin ba ma yaran ba ko har iyaye mata wasu sukan ɗauka wai sai yarinya ta fara uzurin wata sannan ibada ta wajaba a kanta. Ba shi kaɗai ba ne ba dalilin da yake nuna cewa yarinya ta zamo mukallafa. Da haka mu sani cewa idan Allah cikin hukuncinsa ya nufi cewa, alal misali, an shiga watan Ramadana, yarinya tana ta badan-badan ɗinta, ana cikin tsaka da azumin watan Ramadana sai Allah ya aiko wannan dalili da yake ko ɗaya daga cikin dalilai da suke tabbatar da cewa wannan yarinya ta zama mukallafa, to daga nan fa azumi ya wajaba a kanta. Abinda malamai suke cewa ma shine, yanzu da za a wayi gari an ɗau azumi, muna tafe muna tafe sai har a kai 12 rana ko ƙarfe 1 rana, kwatsam sai yarinya ta fara uzurin wata. Shikenan, azumi ya zama wajibi a kanta. Za ta kame bakinta ne har zuwa a sha ruwa. Sai dai abin da malamai suke cewa ba za ta rama wannan rana ba, saboda lokacin da aka ɗauki azumi ba ta cikin mukallafai, ba ta cikin wanda azumi ke wajibi a kansu. Amma daga lokacin da wannan abun ya bayyana, ina nufin in na ce uzurin wata, to dama shi in ya zo, kun ga ai babu azumin a kanta, ba za ta yi ba, amma me ta shiga cikin waɗanda azumin ya zamanto wajibci. Ta yadda inda kuma ba wannan ba ne ba, ɗaya daga cikin ragowar alamomi ne ya tabbata a daidai wannan lokacin, ya zama dole za ta kame bakinta. Allah ya sa bayani na ya fito fili. To da haka abin da nake so in ja hankalinku da shi, yara, ku sani cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara addininsa mataki-mataki. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara shari'arsa mataki-mataki. In kana so ka zauna lafiya shine ka bi me abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ka bi me Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, kuma ka karɓe shi ka aikata shi da yalwar ƙirji ba tare da cin damuwa ko jin ƙunci ko jin baƙin ciki ba. Duk abin da Allah ya hukunta, to ka karɓe shi hannu biyu. Yana daga cikin alama ta imani. Manzo sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce da shi a cikin Alƙur'ani: "Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim." Ba maganar zaɓi. Mumini na ƙwarai an ce Allah ya hukunta karɓa yake. Mumini na ƙwarai baya jin haraj a cikin zuciyarsa, baya jin ƙaiƙayi na cewa me isa za a ce kaza. Da haka daga lokacin da kika zama mukallafa, to ki karɓi hukuncin addini gwargwadon hali, kina mai jin daɗi a zuciyarki da cewa ɗa'a kike yi ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ki sani cewa kwana da niyya a azumin da yake na wajibi sharaɗi ne. In an ce kwana da niyya, ba ana lazimta cewa sai kin ɗauki niyya tun daga farkon dare har ƙarshen dare ba. Ba ana lazimta cewa sai kin kwana tun kina ƙudure da niyya a zuciyarki ba. Abin da ake so shine ki samu niyya gabanin hudowar alfijir. Ki samu niyya gabanin hudowar alfijir da za a ɗauki ibadar azumi. Wannan sharaɗi ne a cikin azumin da yake na wajibi. Kamar yanzu azumin watan Ramadana, kamar azumin kaffara, kamar azumin ramuwa da za ki yi daga bayan watan Ramadana. Idan kin zo kina so ki rama azumin da kika sha a watan Ramadana, to sai kin yi ne tabyitin niyya. Wannan kan lazimi. A nan wani lokaci da Ramadana akan kuɓutu daga wannan, saboda dama azumi ne na dugari, kuma kamar yadda wasu daga cikin malamai suke cewa idan ka riga da ka ɗauki niyya a farkon wata na cewa za ka azumci azumin watan Ramadana kamilan, ta wadatar da kai, ta isa da kai. Dama kullum ai kana tare da wannan niyyar. Niyyar nan mustashaba a cikin zuciyarka, kana tafi da ita, dama ka san Ramadana kake azumta kwana 29 ko kwana 30. Amma lokacin da uzurin wata ya gifta miki, kika huta da wannan azumi, kika tashi zaki sake ɗauka, zaki sake mai jaddada wannan niyya taki a cikin zuciyarki. To bayan azumi a yawanci a nan kuskuren yake. In an tashi yin ramuwa, wata kawai sai ta tashi tana ta uzurorinta na rayuwa, kawai in ta ga ta daɗe bata karya ba, ta kai 10, ta kai 11, Bar kawai in ƙarasa azumi na rama azumi na ɗaya, a'a. Sai dai wannan azumin ya tashi miki a matsayin nafila, amma ba azumi na me ba, ba azumin farilla ba. Allah ya sa an fahimci wannan gaba. Sannan abu na gaba shine kamar a ce wayar gari, wayar gari ba tare da tsarki ba. Ma'ana ta iya yiwuwa kin samu uzurin wata ya gifta, sai aka zo kika samu ɗaukewar wannan uzuri gabanin hudowar alfijir. Kina cikin wanda azumin wannan rana ya wajaba a kansu. Ko da baki samu kin yi wanka ba, babu laifi ko da bayan ketowar alfijir ne ki wanka. Amma kin yi me? Kin yi niyya, ta iya yiwuwa ma kin yi sahur ki ɗauki azumi. Kuskure ne wasu da suke fahimtar cewa wai sai kin yi wanka sannan za ki ɗauki azumin. Kuskure ne wannan. Manzo sallallahu alaihi wasallam, na Aisha ta ce yakan wayi gari, ma'ana alfijir yana ketowa alhalin yana cikin janaba, kuma zai wayi gari da azumi. Allah ya sa kun fahimta. Da haka daga lokacin da kika samu tsarki a cikin wannan dare, kina cikin wanda za su azumci wannan rana, wajiba ce ki azumce ta. Idan kin samu damar da kika yi wanka kafin ketowar alfijir, fa biha wa ni'ma. In baki samu dama ba, ki ƙudura niyya ki yi sahur ɗinki, ki ɗau azumin ki, bayan nan kuma sai ki gabatar da abin da yake na ibadar wanka a cikin wannan lokaci da kika samu dama. Sannan cikin abubuwa da suke da alaƙa da la'alla hukunce-hukuncen mace wanda suke da alaƙa da uzurin wata shine lokacin da kike gabatar da ibadar azumi. Kin ɗauko azumin ki tiryan tiryan tiryan, watakila muƙaddara ƙarfe 6 ake shan ruwa. Ƙarfe 5:30 sai ga baƙo ya zo. Azumi ya yi me? Azumi ya yi me? Azumi ya yi me? Ya karye, sai kin rama shi. Matuƙar rana bata faɗi ba, wannan azumi ya yi me? Allah ya karɓa ya bada lada. Abin da nake so in ja hankali a kai, wani lokaci mata sukan ɗan ji yadda damuwa damuwa idan irin waɗannan yanayiyyuka sun faru. Azumi na ya karye a kan sai da na gama shan wahala. Wa ya ce miki a banza kika yi? Akwai wanda ya ce miki a banza kika yi? Allah baya tozarta aikin mumini. Allah baya sarayar da aikin mumini ya tafi haka nan. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Allah baya tozartar da duk wani aiki wanda aka yi shi an kyautata shi, an yi shi domin Allah, an yi shi bisa sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah baya tozartar da wannan aiki. Da haka kar ki ji damuwa, ya balle, Allah ne ya nufe ki da alkhairi, kin samu wannan yinin, kuma bayan azumi ki zo ki ƙara ramawa, watakila wata in haka nan ma ba za ta yi azumin nafila ba. Ki umarnin Allah kike, ba wai wani abu ne na abin da yake faranta miki rai ko ya miki daɗi ko kika ga dama ba. Kin yi saboda Allah, saboda umarninsa, kin bari saboda Allah, saboda haninsa. To don haka dukkan nan wallahi dukka babu taɓewa a ciki, babu hasara a ciki, ki ɗauke shi duka a matsayin ibada. Abinda malamai suke cewa, idan ya zamana cewa mace wannan magani da za ta sha an tabbatar a likitance babu cutarwa, babu illa, ba wani abu da zai haifar mata na taɓa lafiyarta ko wani abu na system ɗin jikinta da zai iya haifar mata da rudani ko damuwa, an tabbatar, likitoci amintattu sun tabbatar akan haka, suka ce to babu laifi idan ta yi amfani da wannan. Amma idan akwai abin da ya shafi matsala ko damuwa da za ta iya samu a lafiyarta ko a jikinta ko a kaza ɗinta, suka ce to bai halatta ta yi ba, domin addinin musulunci da ɗaya bai taɓa ɗora hukunce-hukuncensa akan cutarwa ba, ko ba a yadda kai ma ka cutar da kanka ba, wala tulqu bi aidikum ila tahluka, addini bai yadda da wannan ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la darara wala dirara, ba cuta ba cutarwa, ba a yadda ka cutar da karan kanka ba, jikinka ma yana da haƙƙi a kanka. Da haka duk abin da zai zamo akwai cutarwa a jikinki in kin yi amfani da shi, zai iya illata ki, zai iya taɓa lafiyarki, to ki bai halatta ki amfani da shi. To, Allah ya sa an fahimce ni da wannan. Da haka dai abin da nake so in ce shine, wannan shine abu na uku da ya kamata mu sani akan abin da ya shafi abubuwan da mata wala Allah suka keɓanta da shi ta wannan fuska ɗin. Ya halatta ki amfani da shi in babu cutarwa, amma fa ki sani tsayawarki akan yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta, ya ƙaddara, ya ɗora miki, ya fi alkhairi a gare ki sama da yin ƙoƙarin shishshigi akan ɗabi'ar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗabi'antar da ke akan ta. Abu na huɗu shine abin da ya shafi girki da muke yi, mata ne suke yin girki, ko wannan shine al'asali.
Lokacin da kike yin girki a cikin yinin watan Ramadana, wani lokaci kikan shiga yanayi na lalura, domin wata bata iya girki ba sai ta ɗanɗana, haka Allah ya yi ta ita, haka ta samu horo, in dai za ta girki sai ta ɗanɗana sani. Wata kuma za ta iya girka miki abinci kwana da kwanaki bata san ta yi me ba, ko ba abin da ya shafe ta, ta san me take zubawa, ta san me yake isa a abincinta. Malamai suka ce idan mace tana cikin yanayin da lallai tana buƙatar ta ɗanɗana abin da take girkawa, za ki iya lasa shi a kan harshenki kaɗai ba tare da ba shi dama ya wuce ba. Kuma in kika ji abin da kike so ki ji, za ki kurkure bakinki ki zubar da shi ba tare da kin bari wani abu ya wuce. Allah ya sa Hausar ta fito fili, kar in yi gaba a ce ai na ce za ki iya ɗanɗana abinci, ba haka na ce ba. Ɗanɗanawa ta harshe zalla, ba wai ɗanɗanawa wadda za ta ba ma abincin ya samu damar da zai wuce maƙogaranki ba, kai ko saman harshenki ma kar ki bari ya kai, saboda lokacin da ya wuce ya shiga kuma ya zamo da gangan kika yi, wannan azumin naki ya samu damuwa. Kun fahimce ni? Haka kina da wannan dama da za ki iya kamanta wannan abin da ya shafi ɗanɗana abinci a irin wannan yanayin da malamai suka wasafta. Malama ta ce wai lokaci na saura minti 2 ko rabi ban yi ba. Gaba nawa muka yi? Mun yi magana akan ya zaki marabci watan Ramadan, mun yi magana akan ya zaki gode wa Allah a cikin watan Ramadana, sannan ahkam. Gabar ta ƙarshe da yanzu watakila zan zaɓa duk a cikin sauran in aje su, saboda sai da na lissafa gaba guda takwas. To amma gashi na yi a guda uku mun kawo a lokaci ya cin mana. Gaba ta ƙarshe da zan rufe mana da ita shine wasu khutuwat, ma'ana wasu matakai da ya kamata a ce mun bi a cikin watan Ramadana domin mu amfana da lokacinmu. Kamar yadda na faɗa, lokaci ne mai tsada, lokaci ne mai falala, riskar shi alkhairi ne, riskar shi falala ce, zaɓe ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya miki, ni'ima ce da ya miki. To bai kamata ki batta ta wuce haka nan sasakai ba, ki yi ƙoƙarin shuka abin da yake zai faranta miki rai ranar gobe kiyama in kin gan shi a littafin ki. Da haka cikin shawarwari da zan ba wa kaina kuma in ba mu baki ɗaya shine a watan Ramadana ba watan yawo ba ne ba. Ba watan yawo ba ne. Fita daga gida a watan Ramadana ta zamo gwargwadon lalura. Kina da lalurar fita daga gida, rashin lafiya ne, wata ziyara ce mai ƙarfi, zan je in gaishe da mahaifiyata, zan je in duba mara lafiya a asibiti, zan je in yi wa wani baffana, wani kawuna, wata sirikata, wani kaza gaisuwar Ramadana. Kun ga wannan me ziyarori ne na ɗa'a, ba wai ziyarori ba ne ba kawai na hira da kashe ƙwarƙwata ido da ɓata lokaci. Ya zamanto akwai ɗa'a, duk abin da za ki fito ya fitar da ke daga gida ya zamanto yana da alaƙa ne da wata ɗa'a ko wata buƙata ta rayuwa wadda ba yanda za a yi da ita, kamar rashin lafiya, kamar watakila za ki fita ki siyo abubuwan da ake buƙata na ci da sha ko na amfanin cikin gida ko wani abu makamancin haka. Abu na biyu, kar ki ɓata lokacinki ko da akan bukatun lalura ne. Kina da buƙatar za ki je kasuwa ki yi siyayya, kar ki ɓata lokaci, kar ki je saboda atamfa ɗaya da za ki shiga sai kin shiga shago biyar wai kina neman sauƙi. Ki shiga nan ki fita nan, ki taya a nan, ki ɓata minti 5 kina ciniki da mai kanti. Barin je in dawo, ga ƙarya. Barin je in dawo, kuma kin san ba dawowa za ki ba, kuma duk kina azumi. Ki tafi can, yayana nawa za ka min ragi? Ki je ki ta zantuttuka wanda ba su halatta ba, kuma wai duk kina azumi saboda sauƙin 500, 1000 da za ki samu. Ki ji tsoron Allah, ki yi abin da yake ƙa'ida ce ta addini, kuma ki yi ƙoƙarin taƙaita lokacinki lokacin da duk kika zo akan waɗannan bukatu ɗin, kar ki ɓata lokaci a kansu. Musamman idan an shiga kwanaki 10n ƙarshe na watan Ramadan, sallah ta ƙarato, wallahi wata gabaki ɗaya lokacin ta a yiniya a kasuwa yake ƙarewa. Me yasa zan ce gaba ɗaya lokaci? Ta tafi tun hantsi an buɗe kasuwa da ita, bata tashi dawowa gida ba sai wurin la'asar fakam fakam ta shigo daga kasuwa kamar ta je riba ta yaƙi. Haka za ta shigo a fukace, ta wahala ga azumin yanzu, shekarun yanzu da ake cikin zafi. Haka za ta zo ta wahala, ta faɗa kicin, an yi abin shan ruwa, an sha ruwa, kin moɗi ruwa, kin karkace, kin yi me? Kin gaji. Shikenan dararen alkhairin mafiya tsadar darare a shekara gabaki ɗaya, ke kuma kin ƙare a huce gajiyar kasuwa, yawon siyo su Halifa da Zainab da Maryam takalmi da riban da za su sa ran idi. Da Allah akwai riba a wannan abu? Babu riba. Da haka in za ki wa innan bukatun, ki yi ƙoƙarin ki kiyaye su. Me dabara tun kafin azumi ya shiga, duk wani abu da zai ci miki lokacin ki na yawon kasuwa da sabgogi, ki yi ƙoƙari ki rage su gwargwadon hali. Na san akwai yanayin da watakila abin da za a siya ɗin bai samuwa sai an zo wannan gab ɗin. To in an zo, kamar yadda na faɗa, lalura ce wannan bayan da za ki, to amma ki yi ta ne Gwargwadon buƙata, kar ki ɓata lokacin ki ya tafi a da. Cikin abubuwan da zan ba mu shawara da shi shine ya zamanto cewa majalisu su duk wasu gurabe na alkhairi, wata zamantakewa wadda take ta alkhairi ita zaki lazimta. Duk wata zamantakewa da take ta sharri, wata hira nan da ba gaira babu dalili, wata gulma, wani tsugudidi, wani annamimanci, wani kaji kunji, wata shaidar zur, wata a zauna a buɗe fayil ɗin wata aita sukar ta, babu ke a cikin wannan. Alaiki bi siyamul jawarih, ki ƙoƙarin gabanki ma su amsa cewa azumi kike yi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce ce duk wanda bai bar shaidar zur ba, man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatan fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin abin da ma'anarsa duk wanda bai bar shaidar zur ba, bai bar tsugudidi ba, baki bar gulma ba, baki bar kace kace ba, to ba Allah madaukakin sarki ba yi da buƙatar ki bar azumin ki, baki yi azumin ki. Abinda zaki bari na ci da sha nan riƙe kayan ki. Ma'ana dama Allah bai buƙatar sai kin yi masa ibada, amma abin da ake so a masafta miki a nan gurin ana nuna miki misali ne na cewa ki bar ma abin da kike yi ya fi alkhairi akan wannan abin da kike aikata. Allah ya sa mun fahimta. Da haka ki kame harshen ki a watan Ramadana, duk wani zama wanda ba alkhairi a cikin shi ki nesa da shi. Ɓata lokaci wurin kallace-kallace. Ya ku mata, ku ji tsoron Allah. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Watan Ramadana wata ne mai tsada, lokaci ne mai tsada. Lokutan da muke ɓatawa gurin kallace-kallacen fina-finai, series ɗin nan da shayatinil insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura, suke ɓata lokacinsu su zauna su shirya su tsara, ba za su sakar muku ba sai a watan Ramadana, saboda su sace muku lokacin ku mai tsada, saboda su sace muku alkhairin da ake so a samu. Ba su sako muku films ba sababbin bugu sai a ne watan Ramadana. Kina sallah a tarawihi hankalinki yana kan kallo. Har yau bana mantawa a nan harabar masallacin, wallahi al'azim ya kai shekara 4 ko 5 na zo sallah. Ana sallame sallah, su biyu kuma 'yan mata ne irin ku irin ku nan, ana sallame sallah ma insha Allah ba irin halin su ni da ku ba. Sai ta yi mata haka, "Zera, tashi mu tafi." Ana sallame sallah, wallahi al'azim ko astaghfirullah ba mu gama faɗa ba, ta haka a fukace wallahi yaran nan suka tashi kallo a waɗannan kwanakin, a wannan dararen masu tsada. Mu ji tsoron Allah. Duk kuma abin da na ji wani malami na Saudiya yana irin wannan makamanci wannan tunatarwa, yake cewa duk abin da suka sa muku shi a watan Ramadana nan, bayan Ramadana ma za su maimaita shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk fim ɗin da aka saka a azumi ba wai guda ɗaya ba ne ba shi kenan in ya gushe babu inda zaki gan shi, ba inda zaki kalle shi. Muƙaddara ma kin jarabci kanki da sai kin yi kallon, muƙaddara. To in fa an sa azumi, bayan azumi ya zaki iya samun shi, zaki iya kalla. Amma wannan lokacin bayan azumi zai maimaitu? Zai maimaitu? Wannan dararen masu tsada bayan azumi za su maimaitu? Ba za su maimaitu ba. Da haka mai hankali yana fifita abin da ya fi muhimmanci ne akan wanda yake mai muhimmanci. In ma mun ɗauki abin da kike faɗa ɗin mai muhimmanci ne, ballantana lahwal hadith ne, ɓata lokaci ne da gurɓata shi. Da haka mu ji tsoron Allah akan kallace-kallacen series da fina-finai da programs wanda ba za su amfanar da mu la a addinin mu ba wala a rayuwar mu akan abin da ya shafi wannan lokaci mai tsada. Mu yi ƙoƙarin kiyaye lokacinmu lokacin da muke shirya abubuwan buɗe baki. Ya al'ummar Annabi, watan Ramadana watan azumi ne ba watan ciye-ciye ba. Watan Ramadana watan azumi ne ba watan ciye-ciye ba. Wallahi mata wani lokaci ana wuce gona da iri akan lokutan da ake ɓatawa gurin girke-girken buɗe baki a watan Ramadana. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Wata tun azahar take fara harkar girki har a sha ruwa tana bakin madafa. Sauke, ɗora, sauke, ƙulla wancan, kaɗa wancan, wace ce. Ai ta yin abin da an zo an cika tebur da shi an aje, ga israfi, wuce gona da iri, almubazzaranci. Ke kin sani ba za ku iya cinyewa ba. Kun zauna wancan ya tsaguli wancan, wancan ya tsaguli wancan, kun cika ciki, kun kasa sallar tarawihi yanda ya kamata. Abincin watakila wani a nan gurin kin gaji ba za ki iya tattarewa ba, an bar shi sai da safe a zo ya lalace sai dai a zubar a shara. Ga maƙota nan mutane yanzu yadda ake cikin wannan hali na tsanani na rayuwa, wani abin da zai kai bakin sa ma buɗe baki ya rasa, amma ke kina nan kina asarar da shi. Da haka ki kiyaye lokacinki a lokacin da kika zo kike haɗa me abin da ya shafi abin buɗe baki ko wani abu makamancin wannan. Sannan abin da ya shafi dararen watan Ramadana, muna yin wata ɗabi'a ta da daddare a watan Ramadana tayyib.
A watan Ramadana sai a ɗauki dare a ɓata shi a wasu abu, sai kuma a yini sai ya zamanto an yi me? An bacci. Wata haka cycle ɗinsa haka yake, kuma da Ramadana sai a kai ƙarfe 1, ƙarfe 2 ba a yi bacci ba. In an tashi an yi saura an ci abinci kuma sai a koma yinin kuma wai an rage wahalar azumi. Kai, ba wannan ake azumin, ai so ake yi ki ji shi, ibadar ake so ki yi da gaske. Kuma sanda da wajibi ba kamar sallar asubahi ko wani abu makamancin haka. Da aka ki yi tajannubin sahar, ɓata lokaci da daddare da rashin yin bacci da daddare wanda zai haifar zuwa ga kasa samun karsashinki a lokacin da kike yin abin da ya shafi ibadar azumi a cikin wani. Mata, yan wannan ƙananan faɗace-faɗacen, ke da maƙociya, ke da facala, ke da kishiya, ke da Allah a ajiye fayil ɗinsa, a haƙura, a rufe, a ba su kwana 30 mu samu horon da bayan azumi ma muna sa ran za su samu sauƙi. Mu ne dai yawanci ƙananan matsalolin nan a cikin ina, a mata ake samun su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum mai azumi, kai ko wani ya zo ya zage ki, ya gaya miki bakar magana, ki ce me? Inni mru'un sa'im, ni azumi nake yi. Ba ke ba faɗa, ba ke ba tashin hankali, ba ke ba kalmomi na zagi ko na cin mutunci ko wani abu makamancin wannan a cikin abin da ya shafi abubuwan da za a gudanar a kwanakin da ake da shi a cikin watan Ramadan. ‘Yan uwa, wannan ita ce gaba ta huɗu da nake jan hankalinmu a kanta, akan abin da ya shafi gaɓoɓin da ya kamata mace musulma ta kula da su a watan Ramadana mai albarka. Kamar yadda na faɗa, gaɓoɓi 9 zuwa 10 na shiryo, amma lokacinmu bai ba mu dama ba saboda masallaci ne, dole lokacin sallah azhar, kuma na ga takardu, la'alla kuma akwai sauran programs da za a gabatar. Da haka ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya sanya albarka a kaɗan ɗin nan da muka tunatar da juna. Abin da na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya tara mu da ni da ku baki ɗaya a cikin lada, ya ba mu ikon amfana da shi. Wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah Maɗaukakin Sarki ya nusar da mu wannan kuskurewa ta kuma ya yafe mun. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.